Sun ɗauki tsawon lokaci suna soyayya, amma bata taɓa sanin cewa shi ba mutum ba ne. Duk wani abin da take buƙata yana bata, har ya kasance idan tana son wani abu bata son sanar masa, domin tana faɗa masa zai samar mata. Bata ɗauki hakan a matsayin komai ba, face tsananin soyayyan da yake mata. Sunanta Aisha, shi kuma Umar Faruk. Farkon haɗuwansu tana dawowa ne daga makaranta. Tun daga nan soyayya ta haɗa su. Haka kuma kullum idan tana dawowa daga makaranta za ta iske shi a bishiyan da suka fara haɗuwa. Yana tsaye, haka zai mata rakiya har gida kafin nan ya juyo. Lokuta da yawa idan tana tare da ƙawayenta, sai ta ja baya ko ta canza hanya. Soyayya ta yi ƙarfi a tsakaninsu. Duk ƙawayenta sun san su tare har gida. Tun da suke tare Aisha bata taɓa lura ko ganin alamar cewa Umar Faruk ba mutum ba ne. Duk da cewa ƙawayenta sun sha yi mata magana a kansa, amma ina, ta yi nisa a duniyar soyayyarsa. Wata rana Aisha za su yi tafiyar gaisuwa, tafiya ce mai nisa daga Kano zuwa Yola. Cikin ujila suka wuce, ko sanar masa ba ta yi ba, ga shi ba shi da waya. Tun lokacin da ya ce ta ɓata har yanzu bai saya ba. Sun ɗauki hanya ba su tsaya ko ina ba, sai Gombe, a wajen suka tsaya domin samun abin da za a sa a baki da wasu buƙatu. Kowa na harkokinsa, daga nan Aisha ta lura da wata tsohuwar da ta zauna kusa da ita kamar tana cikin damuwa. Ta yi sauri ta bata abin da ta ajiye da niyyar ci a hanya. Tsohuwar ta karɓa tana murna. Bayan kowa ya gama tsabgoginsa suka wuce Adamawa. Ba jimawa suka isa, kowa ya sauka, daga nan tsohuwar ta kira Aisha. Ta yi mata godiya tare da faɗa mata cewa, ki lura da kyau, yanzu haka kina tare da wani ko wata wanda zai cutar da rayuwarki. Ki yi ƙoƙari ki. Tsohuwar bata gama yi mata jawabi ba, maman ta fisgo hannunta, tun ɗazu ki zo mu ɗauki kayan nan kina tsaye a nan. Haka suka wuce, ita ma tsohuwar ta yi tafiyarta. Maman Aisha ta mata tambaya, menene tsohuwar ke faɗa mata? Aisha bata ɓoye mata komai ba, murmushi kawai maman ta yi. Ta ce ki ci gaba da biya waɗannan, daga baya ma kuɗi za ta roƙe ki, wawuya kawai. Daga nan Aisha ta yi banza da maganar tsohuwar, ita ma a tunaninta kawai mabaraciya ce ko ‘yar damfara. Kwanakinsu 2, a na ukun suke shirin dawowa. A ranar da za su dawo, Aisha ta ga abun mamaki wanda ya matuƙar razana ta. Wani matashi ta gani mai kama da Umar, da tsayi da salon tafiya har da kalan takalminsu babu bambancin irin sau ciki, kuma tana da tsayi, har ya wuce ƙaninta tana kallonsa. Daga nan ta yi sauri ta juya don ta ci gaba da kallonsa ta madubi, amma abin mamakin shi ne ba ta ganin shi. Ta sake leƙawa, ta ga tabbas bai ɓace ba, amma babu shi a cikin madubin. Sai wasu mutane da abubuwa na daban take gani. Tsoro ya matuƙar kama ta, ta kasa nutsuwa, domin ba ta taɓa ganin wani abu mai kama da wannan ba. Har mahaifiyarta ta gano ta yi mata tambaya, amma ta ce ba komai. Tun kafin shigan dare suka isa gida, tuni gajiya ya sa Aisha ta manta da abin da ta gani. Washegari haɗuwarsu da Umar Faruk, ta ba shi labarin abin da ya faru ba tare da tunanin komai ba. Da farko Umar ya tsorata, amma daga bisani ya nuna mata kawai kewarsa ne take yi, shi yasa yake mata gizo. Haka zancen ya wuce, sai wata rana ƙawayenta suka fara tsokananta cewa saurayinta baya canza takalmi, wa ya sani ma ko ɗan tsafi ne, saboda yawancinsu ba sa canza takalmi ko hula. Da farko bata damu ba, sai daga baya abubuwa da yawa suka fara faɗowa a ranta. Me yasa Umar bai taɓa nuna mata gidansu ba, ko wani ɗan uwansa ko abokinsa ba? Me yasa bata taɓa ganinsa a ko'ina ba, sai a wannan wajen da suke haɗuwa kullum? Sa'an nan me yasa yake kashe mata kuɗi? A nan ta fara masa zargin matsafi ne. Washegari ranar bata je makaranta ba, saboda ƙaryar rashin lafiyan da ta yi. Sai da yamma ɗaya daga cikin ƙawayenta na makaranta ta zo gida tana faɗa mata abin da ya faru yau a hanyarsu ta dawowa makaranta. Bayan sun hango Umar, Hauwa ta ce za ta ɗauke shi hoto, saboda gobe su nuna wa Aisha yadda masoyin nata ya zo ya yi dakon tsayuwa. Amma duk lokacin da suka sa kyamara, ba ta nuna shi, sai takalminsa kawai. Tun a nan Hauwa ta tabbatar mata cewa aljanu ne ba sa bayyana a hoto ko madubi. Daga nan Aisha ta sake tuna abin da ya faru a mota. Nan da nan tsoro ya cika ta, musamman ma da ta tuna maganar tsohuwar nan. Ki lura da kyau, yanzu haka kina tare da wani ko wata wanda zai cutar da rayuwarki. A lokaci ɗaya wani rashin lafiya ya rufe Aisha. Haka suka kwana ba bacci, sai safiya suka wuce asibiti. Tana kwance ba ta iya magana ko cin abinci. Mahaifiyarta ce tare da ƙawarta Hauwa suke lura da ita. A lokaci ɗaya Umar Faruk ya bayyana a asibiti, sanye da doguwar jallabiya har ƙasa, ransa a ɓace.
Bayan sun gaisa, ya dafe gadon da take kwance, ya sunkuya kamar mai yin kuka, ɗigon hawayensa na sauka. Aisha ta buɗe idanu a hankali, nan take ta miƙe ta zauna, tana kallonsa kamar bata taɓa ganinsa ba. Mahaifiyarta sai mamaki take, wane irin soyayya ne wannan? Ita kuwa da ta san komai Hauwa, sai gumi take ta haɗawa, zuciyarta na bugawa, tsoronta kada ya yi mata wani illa. Rashin sakewar Aisha ya sa Umar Faruk ya gano tabbas da akwai matsala. Bayan ya gano abin da ke tafiya, ya fara bayyana cikin mafarkinta, yana razana ta, wani lokaci sai ta kwana tana addu'a. Ita kuwa Aisha ta kowane ɓangare ba ta samun sukuni. Wasu lokuta ya ringa binta yana kuka da hawaye, duk da ta daina bacci fuskanta amma kullum yana nan yana bibiyarta sahu da ƙafa. Duk wani taimako da kulawa yana bata, hatta jarabawa ba ta faɗuwa. Aisha tana tsananin son Umar, amma babu yadda za a yi aljani ya zauna da mutum. Kullum abin ƙara damunta yake, sai ramewa take yi, kullum ba ta da nutsuwa. Bayan mahaifiyarta ta lura, ta nemo Hauwa ta ba ta labarin cewa Umar Faruk ba mutum ba ne. Nan take suka sanarwa mahaifinta. Ba tare da ɓata lokaci ba suka tura ta wani gari, amma ina, duk inda ta je kamar tare suke tafiya. Sai daga baya suka yanke hukunci a kama shi a ƙona shi da addu'o'i. Ya gagara kamuwa, hatta 'yan sa kai sun kasa cin masa. Wani lokaci za a gan shi tsaye, da zaran an kai masa hannu sai a dafe iska. Hankalin mahaifin Aisha ya tashi sosai, ganin yadda rayuwar 'yarsa ɗaya tilo ke ƙoƙarin salwanta. Shekara sama da 20 kafin nan Allah ya ba shi haihuwa. Ya yi nasarar haɗuwa da wani malami, a nan suka shirya sabuwar hanyar kifar da aljanin. Sun yi niyyar yi masa tarko, amma dole sai da taimakon Aisha. Tana so ba ta so, da ƙyar suka sanya ta ta yarda. Rami malamin ya sa aka tona a wani daji can bayan gari. Sa'an nan aka zuba wasu magunguna a ciki, aka rufe. Da yi sama-sama suka umarci Aisha ta je wajen ita kaɗai, a inda aka yi mata alama, daidai wajen ta je ta dakata. Sai da ta kwashe mintuna wajen 40 tana tsaye, kafin nan ta ji motsin mutum yana zuwa. Ganinsa ne ya sa ta ji ƙwalla na zuba mata. Ya tsaya daga nesa yana kallonta. Ta yi shiru ta gagara yin abin da aka umarce ta. Ganin shirunta ne ya sa ya fara matsowa, ita kuwa ta dakatar da shi, saboda saura taku kaɗan ya shige rami. A hankali ya fara ce mata, duk duniyan halittun Allah daga kanmu har izuwa jinsin bil'adama, babu wanda na yi imani da soyayyarsa a kaina sama da ke. Na yi imani da Ubangiji mahaliccin wuta, ba ni da niyyar cutar da kowane irin halitta. Ki daina min ganin mugun halitta. Amfanin rayuwata ke ce. Da jin wannan kalamai ya sa malamin nan da ke ɓoye da wasu matasa suka ga Aisha ba ta da niyyar yin abin da suka zo yi. Don haka suka sake shiri. Ɗaya daga cikinsu ya fito daga inda suke a ɓoye, ya zo wajenta a guje kamar zai shaƙe ta. Aljanin ya taso a guje da niyyar ƙwace ta, ganin hakan ya sa ta yi sauri ta ɗaga masa hannu ya dakata tana ihu, amma ina, takunsa na biyu kawai ya faɗa. Wani igiya ne ya harɗe shi, nan da nan malamin ya fito da sauri ya jefa wasu duwatsu da magunguna, wuta ya kama ci a ramin, babu abin da za ka ji sai ihu kamar na doki. Daga baya baƙin hayaƙi ne ya fara fitowa. Aisha ta yi kuka har ta gaji, ba ta samu cikakken nutsuwa ba, sai bayan watanni 2 ta dawo ta koma yadda take, karatu ya ci gaba da tafiya. Tambayar a nan ita ce, idan kika samu kamar Umar za ki iya aurensa?